Fi sabilillahi, yanzu Sadiya, yanzu ki rasa yaron da zaki rungumo sai yaron da ake runguma da shi. Ba aikin da yake sai zaman kashe wando. Na faɗa miki, wannan yaron ba yaron arziki ba ne, ki rabu da shi. Masu hana 'ya'yan mutane aure ne, ba abin da yake da shi. Ba yanzu haka ma nan shine kira ko tashi ki bani waje ne.
Ya da nake fiskan ki aka ba ga ba na saba ganin fiskan ki ba.
Yanzu nan daɗin mu ya gama magana akan ka turo ni, har in ba za ka turo ba, gaskiya kawai ka gaya mun mu gudu.
A kin gane, bayan haka ba. Yanzu kawai kin gane, dole kawai dan duba takardun gidanmu, dan je in nemo shi kawai in je in siya. Ai akan ki ba abin da ba zan yi wa baby. Baby, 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 ki ba shi ba. Baby, tsuntsu daga sama gashashe. Ina cikin tafiya na samu kuɗi naira miliyan 10. Wata sati bikinmu. Kar ki sake ki faɗa mu kowa wajen da nan faɗa miki yadda na ajiye kuɗin nan. Yawwa baby, dami waya.
Kai, ku sauri ku shigo min da shi mana. Kai, na kuɗin da ka tsinta?
Wallahi yalla bai, ba kuɗin da na tsinta. Ƙarya yake ofisa, ina ganin shi ɗauka.
To tun da ya faɗa ka, constable, a tura shi kotu ya tafi prison shekara 5. Ka yarda da haka?
Na amince, na yadda.
Lafiya?
Menene ke kuma ba kin zo kina mana kuka nan ba a mana kuka ba?
Allah bai, tsawon shekara 5 yanzu da aka mashi nake rashin lafiya, in dai akan kuɗin nan ne ba shi a